Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin littafin mu dai wanda muke karanta muku mai suna Uncle ne, wanda Nimsu Love ta wallafa, ni kuma Autar Arewa na ɗauki nauyin kawo muku shi. To alhamdulillah, Allah cikin ikon shiga shi mun gano inda muke. Amma sai dai kasancewar lokaci da ayyuka, sai dai ku yi haƙuri, a kullum za mu riga kawo muku guda ɗaya, da haka har mu ƙarasa. Sannan dole sai mun bi a hankali, da na yi muku bayanin rubutun akwai hada wani Chinanci a ciki, shi yasa ni kuma duk da Hausa na karanta ma ba komai nake ganewa ba, na gane yaren China. Da haka kada ku manta mun dawo muku da littafin nan dai da kuke so, wato Uncle ne. Na san kuna jin daɗin littafin da yadda kuke ta cigiyar shi. To alhamdulillah, gashi mun dawo. Amma kada ku manta da danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Sannan waɗanda kuke bibiyar mu, don Allah ku ringa danna mana like, ta hakan za mu gane shirye-shiryenmu na ƙayatar da ku. Littafin Uncle ne, kashi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. A kashi na 23 mun tsaya a inda take cewa, ai kam yaya Aryan ya ce very soon zai yi aure. Da mamaki ya kalle ta ya ce, yaushe ya ce hakan? Turo baki ta ce, jiya na ji suna maganar da yaya Jafar, har shi ma ya ce wai da wuri zai yi, ina gama makaranta. Kafa a haka tana yi masa surutu har suka isa university din. Bai ce mata ƙala ba har ta fita, sai kuma ta tsaya saboda maganar ta ji yayi. Ki jira ni. Kai ta ɗaga ta ce, bye Bobo. Bai kalle ta ba har suka fice daga cikin makarantar. Masha Allah, a nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sai wajen yamma ya ƙarasa babban hospital ɗin da ke nan cikin garin Ibadan. Yana shiga kai tsaye ya nufi ofis ɗin babban likitan. Bakinsa ɗauke da sallama, ganin mutum zaune da kuma likitan ya sa ya tsaya. Fara'a fal fuskar doctor ɗin ya ce, Your Excellency, barka da zuwa. Doctor ya faɗa yana jawa Jalal kujerar zama. Zama ya yi kafin ya sauke numfashi ya saci kallon mutumin da ke kusa da shi ya ce, mun same ku lafiya, ya masu jiki? Doctor ya ce, alhamdulillah, ya fama da jama'a. Zaɓe na ƙoƙarin zuwa kuma. Insha Allah mu ne da nasara. Jalal limshe ido kawai yayi, bai ƙara magana ba. Ganin haka yasa doctor ya kalli mutumin ya ce, Alhaji Jafar, ina jin ka, har yanzu jikin ne? Jafar ya ja numfashi ya ce, wallahi fa yanzu ma haka sai dai ta zubar da jini, kuma hakan bai taɓa faruwa ba sai wannan karan. Ganin haka yasa na ce bari na zo nan tun da daman kai ka fara duba ta. Ko sanin zuwa nan a can garinmu ba a yi ba. Doctor ya ce, ikon Allah, gashi duk an mata wasu gwaje-gwaje amma an rasa gane kan abun. Jafar ya ce, haka ne fa. Jalal da ke zaune na sauraron su ya ƙara satar kallon Jafar, inda da sauri ya janye idanunsa saboda haɗa ido da suka da Jafar, wanda shi ma yake kallon Jalal. Doctor ya ce, to ai fa faɗuwa ta zo daidai da zama, ga babban likita nan zaune yana jin kama. Doctor ya faɗa yana nuna Jalal da hannu. Shi kam Jalal nuna yayi kamar bai san da shi ake ba. Jafar ya ce, ni kamar kallon sani nake masa ma. Dariya doctor ya ce, ai ba abun mamaki ba ne, ka san a nan Ibadan shine ya fito takarar gwamna a jam'iyyar DRP. Jinjina kai Jafar yana mai ƙara kallon Jalal wanda ya buris da su ya ce, Assalamu alaikum. Limshe ido Jalal yayi. Haka nan ya ji bai son haɗa ido da mutumin, can ya nisa ya ce, wa alaikum salam. Ya faɗa yana mai jawa Jafar hannu, miƙa Jafar hannu. Shiru suka yi tare da riƙe hannun juna. Jafar ya ce, ina maka fatan alkhairi, Allah ya baka sa'a. Jalal ya ɗan cije lips ɗinsa ya ce, amin ya hayyu ya qayyum. Jafar ya ɗan ja fasali ya ce, to bawan Allah, ina neman alfarma wajenka, ina fatan zaka dubi matsalar ‘yar uwata. A ajiye wayar hannunsa ya a karo na farko ya tsira mutumin ido kafin ya ɗauke idanunsa ya ce, dubawar ba shine matsalar ba, lokaci shine matsalar. Muhammad Jalal Kabir Bobo. Da sauri mutumin ya kalle sa ya ce, ina jin ka. Jalal ya ce, kaga yanzu lokacin da muke da shi a rana na nema yake yi min kaɗan. So idan na ce maka to zan iya in cika alƙawari, amma abu ɗaya za a yi, ka amshi namba ta bayan election sai ka mun magana. I promise you, in dai matsalar ta bai fi ƙarfi ba, insha Allah zan duba. Cike da farin ciki Jafar ya ce, ai babu damuwa, za a yi kamar yanzu ne. Allah dai ya bada sa'a. Jalal.
Da doctor suka amsa da amin. Ku yi haƙuri, wallahi nan kalmomin na ce nan ci sai a hankali. Daga haka Jafar ya amshi lambar Jalal wacce yake using da ita ko da yaushe, yana ƙara yi masa sallama ya bar ofis ɗin. Shi dai Jalal da ido kawai yake kallon mutumin. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Me ke damunta?" Nan doctor ya ma Jalal bayanin komai, sai dai ya ɗan ɓoye mai wani abubuwan. Jinjina kawai kawai yayi, kana ya ce, "Result ɗina ya fito?" Da yamma misalin wajen 5, motar Jalal da ta security ɗinsa suka yi parking a parking space na cikin makarantar. Da sauri security ɗin suka firfito tare da zagaye motar tasa. Zaman rigarsa ya gyara kafin ya fito, cikin nutsuwa yake tafiya. Security na biyar da shi har ya kawo ofis ɗin. Tsayawa suka yi, shi kuma ya shiga ciki. Hana shiga wani lecture Aminu yayi saurin miƙewa tsaye. Yana shiga wani lecture Aminu yayi saurin miƙewa tsaye tare da faɗin, "Our Excellency, barka da zuwa." Hannu Jalal ya miƙa masa, suka yi musabaha, kana ya nemi waje ya zauna. Shiru ne ya biyo baya. Baya shi lecture Aminu ya rasa me zai ce wa Jalal saboda kwarjininsa ya masa yawa. Shi kuma Jalal yana jin nauyin magana saboda makoshinsa da ke masa suya. Ga kuma yawan maganar da ya yi a yau ɗin nan. Can lecture Aminu ya ce, "Our Excellency, did you need something?" Waro ido Jalal ya ce, "What about my sister?" I'm just lecture Aminu ya yi kafin ya ce, "Nihila Kabir Bobo." Juyawa idanunsa ya ce, "Bobo?" Jinjina kai lecture Aminu ya yi. Ya ce, "Ai Our Excellency da haka take amfani da shi, wani lokacin kuma Bobo kawai ake kiranta." Cike da gamsuwa Jalal Bobo ya jinjina kai kafin ya ce, "Ina son form." Lecturer Aminu ya ce, "Our Excellency, form kuma?" A taƙaice Jalal ya ce, "Eh, for new student." Lecturer Aminu ya ce, "To Our Excellency, zan ba wa Imran ya taho maka da shi." Miƙewa ya nufi fita ba tare da ya ce komai ba. A bakin motar sai ya sami Hila, ita da wasu 'yan mata guda biyu. Ta ce, "Bobo, wannan they are my friends. Wannan Nusra, wannan Taslim." Nusra ta ce, "Our Excellent, barka da yamma." Bai kalle su bai shige cikin motarsa yana faɗin, "Yawa." Nihila ta ce, "Bye darling, sai gobe." Waving suka yi mata ta shige mota, sauran security suka shiga tasu kai tsaye suka nufi gida lokacin kusan ƙarfe 5:30. A zaune ya samu mama, yana ganin ta yayi saurin waro ido waje saboda gaba ɗaya ya manta saƙon da ta bashi. Haɗe rai yayi, tana ganin sa ta ce, "Allah ya sa ba gwalmammiyar macen nan ɗin ni tambaɗaɗɗiya ce ni kawai babu sannu kawai sai na fara tambayar abu." "A'a wallahi babu ruwana, kai ma ka ji da kanka, ka ji da kanka da haƙƙin da ka ɗauka. Domin Allah na gama tamawa zan ci tsire, har albasa na yanka, amma jibi hula an ci da yamin." "A'a wallahi babu komai." Da ido kawai ya kalle ta, tana gamawa ya shige part ɗinsa. Mama ta bi shi da kallo ta ce, "La wallahi bai siyo ba, yau na ji tsiya. Wannan wani irin abu ne a ce dan ba ni da ko sisi ake wulaƙanta ni?" Nihila bata kula ta ba, ta haura upside. Mama ta miƙe ta nufi part ɗin Abu. A bakin ƙofa ta ci karo da Mami. Mami ta ce, "A'a mama, lafiya dai?" Mama ta ce, "To ki nubau, mijinki na zo gani inda hali." Mami ta ce, "Mama, yana shan tea ne." Mama ta riƙe haɓa ta ce, "A'a wallahi babu ruwana, me yau kuma tea da wannan magaribar? Maza je ki min iso." Mami dawowa ta yi ta ce, "Ya ce ki shigo." Zama mama ta yi ta ce, "Sannu sannu ko?" Ya ce, "Yauwa mama." Ya Jafar? Ta ce, "Yaushe muka yi da kai bana da lafiya?" Kabiru, a adan Allah kai ma kada ka zama sallaman mana. Kallon ta ya ce, "A turu jikin ne?" Mama ta ce, "Kai ka san wani turanci, ni ba ni a wannan shashancin. Daman cewa na yi wai anya kuwa Jalalu jika na ne, ba a sauya min wani ba." Gaba ɗaya Abu da Mami suka kalle ta, fuskar su ɗauke da zallar mamaki. "Me za ku wani tsare ni da ido kamar wacce ta yi munafurci?" Abu ya ce, "A'a mama, me yasa kika ce haka?" Ta ce, "Wallahi Kabiru dole na faɗa, yaro baya gani na da daraja. Ga alƙawari da ya min, salin alin muka yi magana da shi zai siyo abu, amma ya shigo hannuna hannu na dukan cinya." Ajiyar zuciya Abu ya sauke ya ce, "A'a mama, kin san yanzu ya shiga busy saboda an kusa zaɓe ko? So duk yawancin abubuwa mantawa yake da su. Kin gani ma yanzu ina son magana da shi amma dole nake ɗaga masa ƙafa." Mama ta miƙe tsaye ta ce, "Au haba." Mami ta ce, "Eh mama, gaba ɗaya bai fita wata 2 ba fa." Mama ta ce, "Ki ce gab da azumi kenan ko?" Mami ta ce, "Eh."
Waje mama ta yi ta ce, "To, Allah ya taimaka." Ana kiran magariba ya fito sanye da milk ɗin jallabiya. Bai tsaya jiran kowa ba ya nufi masjid. A tare suka dawo da Abu da su Aryan. A hanya dai jan Jalal da magana Aryan yake, amma ya masa banza. A falo ya samu Momi ya ce, "A kawo min abin buɗe baki." Da to ta amsa. Momi ta amsa, kana ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin su Nihila. A kwance ta samu Jalila idanunta a rufe kamar mai bacci. Kallon Nihila wacce ta gama sanya doguwar riga ta bacci ta yi ta ce, "Sa hijab ki kaiwa Bobo dinner." Kai ta gyaɗa. Kana Momi ta yi waje, hijab ta ɗauka ta yi waje, tana fita Jalila ta miƙe tsaye tana mai dafe ƙirjinta da ke buga mata. Hannu ta sa ta share hawayen fuskarta. A ƙasan kafet ta same sa, hannunsa riƙe da Coke yana sha. Murmushi ta yi tare da yin sallama, kansa a ƙasa ya amsa. Ba ta yi magana ba ta juya za ta fita ce, "Kira min ita." Nihila ta ce, "Wa?" Idanunsa ya ɗago ya sauke a fuskarta. Saurin janye nata ta yi saboda yanayin da ta gansa. Wani guntun murmushi ya ce, "Jalila." Tana shiga ta samu Jalila tsaye, ta rungumo hannayenta. Wuce ta ta yi sai da ta gama shirya ta kwanta. Can ta kalli Jalila ta ce, "Ki je, Bobo na kira." Zaro ido waje ta yi tare da fara raba idanunta kafin ta yi magana Imran ya leƙo cikin bedroom ya ce, "'Yan mata, uncle, uncle na kira." Idanunta na kawo ruwa ta ce, "Ayya, ayya, ka ce bacci nake." Ya ce, "Me yasa bayan idon ki biyu?" Shiru ta yi domin ita kanta bata san dalili ba. Ya juya ya ce, "A'a, babu ruwa na ni kam. Ƙilan ya faɗa miki, amma ni sai na yi laifi." Yana faɗin haka ya fice. Baby hijab ta ɗauka ta sanya a saman blue ɗin kayan baccin da ta saka. Kana ta sanya flat shoe ta nufi fita sauka. Nihila da ke kwance ta gyara kwanciya ta ce, "Ki ba a hankali." Tsayawa ta tana tunanin maganar Nihila kafin ta ja jikinta zuwa downstairs. Babu kowa a main falon, haka yasa jiki a sanyaye ta nufi part ɗin samarin gidan. Kusan duk sun rufe part ɗinsu. Nasa ne kawai ya rage a buɗe. Cikin siririyar murya ta ce, "Salamu alaikum." Shiru babu amsa, hakan yasa ta fahimci babu kowa a falon. Linshe idanunta ta yi saboda sanyin da kuma ƙanshin falon da ya daki hancinta. Jiki a saɓule ta nufi cikin bedroom ɗin nasa. Yana zaune tsakiyar bed ɗin ɗakin, hannunsa riƙe da Hisnul Muslim. Ta ce, "Salamu alaikum." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Wa alaikum salam." Tsayawa ta yi daga bakin ƙofa kanta a ƙasa, ta gefen ido ya kalle ta, can ya miƙe tsaye ya miƙe tare da ajiye Hisnul Muslim in hannunsa. Ƙara zama ya yi akan sofar da ke kusa da bed ɗin ya ce, "Fita idan ba za ki shigo ba." Jin haka ya sa Jalila ta ƙarasa shiga tare da zama a gefen kafafunsa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Shiru ya yi mata shi ma ba tare da ya ce komai ba sama da 20 minutes tana zaune shi ma haka yana latsa wayarsa. Dan gyara zamanta ta yi ta ce, "Uncle, gani." Shiru ya yi mata sai da ta ƙara cewa "Uncle" sannan ya ajiye wayar tare da haɗe hannayensa a ƙirji ya ce, "Kina da sha'awar karatu?" Da sauri ta ɗaga kai ta kalle sa, sai kuma ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Eh, uncle." Kai ya ɗaga ya ce, "Okay, which school do you like?" Juya fararen idanunta ta yi kafin ta ce, "University of California, Stanford University, Official Leland, Stanford University, Junior University." Saurin zaro ido waje da mamaki a fuskar sa ya ce, "Lallai sai ita." Da sauri ta ce, "Uncle, na fi son ta, ita ce ambition ɗina. Ban jin idan ba ita ba zan so wata daban." Miƙewa tsaye tare da faɗin, "Okay, haƙura da karatun, na ma fasa gaba ɗaya." Idanunta na kawo ruwa ta ce, "Please, uncle." Zama ya kan bed ya ce, "Daman ban niyya ba. Dole aka yi min." Kuka ta sanya masa tare da kwanciya a saman kafet tana birgima. Zaro ido waje yana mamakin yadda kuka bai mata wahala, gaba ɗaya ta sauya. Ɗan kwanakin da ya bai ganta ba. Ta ƙara girma sosai, ga wani hankali da ya zo mata. Komai na girmanta na ‘ya mace ya gama bayyana a jikinta, amma kallo guda za ka yi mata ka fahimci zallar ƙuruciyar da ke tare da ita. Sam ba ta da wayo, komai shagwaɓa take yin sa. Babban abin da ya fi bashi mamaki yadda lokaci guda ta bar shishshige masa, ta daina raɓar jikinsa. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai ƙara kallon yadda take kuka da birgima. Idanunsa ya ja rufe, wani wahalallen bacci ke damunsa, ga kuma yadda take kuka. In dai ya ci gaba da sauraron kukan nan, tabbas kansa sai ya amsa masa. A hankali ya ƙarasa inda take kwance, ya ɗora sa tare da sanya hannunsa ya ɗago ta zaune. Hannu ya sa ya tallabo haɓarta, murya can ƙasa ya ce, "Menene?" Jikinsa ta faɗa tare da sanya sabon kuka. Shiru ya mata yana sauraron yadda take kukan da dukkan ƙarfinta. Miƙewa ya tare da ita zuwa falonsa, yana zuwa ya ƙarasa saman sofa ya zauna. Hannunsa ya sa cikin suma kanta ya ji laushi gwanin sha'awa. Can ya ce, "Yi shiru."
Fuska ta kwaɓe ta ce, "Uncle, ka ce za ka kai ni, ina so." Yadda ta yi maganar kamar yarinyar goye ya sa ya ɗan saki murmushi mai sauti ya ce, "Da gaske?" Da sauri ta gyaɗa masa kanta alamar e. Limshe idanunsa ya yi kafin ya buɗe ya ja numfashi ya ce, "Okay, stop crying." Shiru ta yi tana sauke ajiyar zuciya, shi ma shiru ya yana kallon ta. Ƙara shiga jikinsa ta yi. Ta ɗaga kai ta kalli sa ta ce, "Uncle, please." Ta faɗa tana jan bed ɗinsa. Kallon ta yayi kafin ya janye jikinsa daga nata ya ce, "Zaki, but no." Baki ta turo gaba ta ce, "Sai yaushe?" Baya ya kwanta jikin sofa yana shafa sumar kansa ya ce, "Sai na yi aure. Sai na kai ki wajen matana. Kin ga ba sai kin yi nesa da dangi ba." Shiru ta yi masa bata ƙara magana ba har ya kula kamar bata cikin mood ɗinta. Hancin ta ya ja ya ce, "What?" Rauro ta yi da ido ta ce, "To yaushe za ka kai ni?" Cire ta yi a jikinsa ba tare da ya tanka ta ba. Ya shige wasa cikin bedroom ɗinsa, yana shiga ya kwanta ya ja blanket ya rufe jikinsa. Kana ya kashe hasken ɗaki. Da ido kawai ta raka shi har ya shige. Kuka ta sa ita kaɗai sai da ta yi mai isarta sannan ta miƙe ta nufi waje. A hanya ta ga Aryan tsaye da ido kawai yake kallon ta har ta shige. A main falo ta samu Abu zaune yana shan tea. Sun koyar da kanta ta yi tana wasa da hannunta. Murmushi ya ce, "Dear, daga ina?" Juya idanunta ta yi ta ce, "Uncle ya kira ni." Abu ya ce, "Okay, good night." Washe gari da yamma gwamna Mubarak Yahaya Cuba ne zaune, shi da Lamir suna shan.